Gaskiya ni ban san irin wannan Mom, a daina tashi na da surutu. Cikin kwantar da hankali Mom ta ce, ya haƙuri yaro na, koma ka sake kwanciya kaji. Mom, ai kun riga da kun tashe ni kawai, ni yanzu filin bal zan je. Yana gama faɗin haka ya juya ya fita yana hararar Hajiya Yabi. Saboda duk maganganun da ta faɗa a cikin kunnensa ne, duk ya ji su. Yana fita Mom ta ce, Hajiya Yabi, na ji maganar ki kuma na gode. Amma dan Allah idan babu damuwa daga yau kar ki ƙara zuwa gidana. Yanzu bari na kawo miki kuɗin sarƙar ki. Riƙe baki Hajiya Yabi ta yi, Hajiya Fati daga faɗar gaskiya. Allah ya huci zuciyarki. Ba tare da Mom ta ce komai ba ta miƙe ta nufi ɗakin ta. Mintuna kaɗan sai ga ta riƙe da kuɗi rafa-rafa sababbi fil. Miƙa wa Hajiya Yabi ta yi, gashi Hajiya, na gode. Tashi Hajiya Yabi ta shi kenan Hajiya Fati, Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairi. Amin, Mom ta faɗa lokacin da take barin falon. Jiniyo yana fita ya ɗauki bicycle ɗinsa domin dama wani lokacin akan keke yake fita. Filin ƙwallon anguwar su Bobo ya nufa, wato Sharaɗa. Yana tafe yana jin kiɗan da ya ƙure a cikin wayarsa, ya cuccusa earphone a cikin kunnensa. Dab da wata kwana ya hango Kuluwa, kunu ya sha, ita ma tana hango shi ta sha kunu ta ɓata rai. Wucewa ya ba tare da ya kalle ta ba, ita ma bata kalle shi ba, ta wuce, dama lokacin Islamiyya za ta je. Kuma ita kaɗai take zuwa domin Ummi ita ta yi sauka tuntuni. Filin ƙwallon kusa da gidan su Bobo Jiniyo ya ƙarasa, yana zuwa aka fara ihu. Saboda ganinsa, sauka ya daga keken ya shiga filin wasan. Take aka fara wasa mai zafi, sai dab da magariba sannan suka bar bal ɗin. Shi kuwa dama Jiniyo sallah ba na damunsa ta yi ba, saboda bai ma cika yin ta ba. Mota Bobo ya ɗauka yake biye da shi, shi kuma yana kan keke yana kuma buga ƙwallo da ƙafarsa. Daidai kwanar ɗazu da ya ga Kuluwa yanzu ma nan ya gano ta. Da sanin sai da bal ɗin da ƙarfi ta je ta doki ƙeyar Kuluwa, da sauri ta juyo. Ganin Jiniyo ya sa ta ɗaura fuska, Bobo ne ya buge motarsa ya fito. Yau ma an samu akasi matar Jiniyo. Da sauri Jiniyo ya kalle shi, "What? God forbid, me zan yi da baƙar fata?" Wata harara Kuluwa ta aika masa sannan ta ce, ai ko senior ne ba shi da wannan matsayin balle wani Jiniyo. God forbid, me zan yi da jan leɓe? Tsaki Jiniyo ya ja, da Allah Bobo mu je, kar ka sa wannan 'yar ƙauyen ɗin ta ɓata min rai a banza. Ga ka nan ɗan ƙauye, ta faɗa tana murguɗa baki. Kallo Jiniyo ya bi ta da shi, ki yi haƙuri matar Jiniyo, Bobo ya faɗa yana dariya. Kallonsa Bobo ya, Allah ya kiyaye ni auri 'yar ƙauye. Ni ma babu abin da zan yi da kai. Ku dai yi haƙuri domin ba a san inda rana za ta faɗi ba. A yamma saboda a can ta saba faɗuwa, Kuluwa ta faɗa tare da ɗaukar hanyar gida. Tana zuwa gida ta fara ba wa Ummi labari. Ummi, ina ɗaya rainin hankalin nan na ran nan da na faɗa miki, to yau ma mun sake haɗuwa da shi. Mun yi faɗa. Dariya Ummi ta yi, kam lalle kin yi faɗa yau kin ga abokin faɗan ki. Mijinki za ki ce min, ai sai na fi ganewa, sai ki yi kuma, na ma fasa baki labarin. Kuluwa ta faɗa tana hararar Ummi. Shi kam Jiniyo kekensa ya murza ya tafi ba tare da ya ce wa Bobo komai ba. Yana tafe yana jin waƙar P-Square. Bobo kuma yana bin sa har suka ƙarasa gidan su Jiniyo. A nan suka rabu da Bobo, shi ya shiga gida Bobo kuma ya juya. Jiniyo yana shiga cikin gidan ya wuce falon Mom wanda yake tafkeken gaske. Kan dining ya hau ya fara ƙoƙarin duba abin da zai ci. Shinkafa ya ɗiba ‘yar kaɗan wanda ba za ta fi cokali 5 ba ya fara ci a hankali. Fuskar Kuluwa ya hango lokacin da take masa masifa shi da Bobo. Yi haƙuri matar Jiniyo, maganar da Bobo ya faɗa ta dawo masa cikin kunnensa. Ni me zan yi da jan leɓe? Amsar da ta ba wa Bobo ita ce ta sake dawo masa. Murmushi ya shi kaɗai, lalle wannan yarinyar ita ma tana ji da kanta. Fitowar Mom ce ta katse masa tunaninsa. Jiniyo, miye haka? Na ga kana ta murmushi kai kaɗai. Babu komai Mom, amma dai kawai yau babu abin da ke damuna shi yasa ji ina ta annashuwa. Murmushi Mom ta yi, to ga sarƙar can an kawo maka wadda za ka ba wa Tima gift ɗin birthday ɗinta. Thanks Mom, amma matar nan ta ɗazu ta ɓata min rai. Me yasa mutane suke da munafurci ne Mom? Ni fa abin da ake min a garin nan ya fara damuna, wallahi matar nan ta ɗazu ta ci darajar ki Mom. Da sai na zage ta. Ka yi haƙuri Jiniyo, mutane sun sako min kai a gaba. Na rasa me ka tare musu. Tsaki Jiniyo ya ɗan yi tare da tashi ya nufi ɗakinsa, yana zuwa ya haye gadonsa ya ɗauki remote ya kamo tashar music ya fara kalla. Ko da dare ya yi Kuluwa ba ta iya rintsawa ba, tunanin Jiniyo kawai take yi.
Kuma shi take ta hangowa a idonta. Zaune ta tashi ta bi Ummi da kallo wadda ke ta sharar baccinta. Jiniyo ɗin nan fa daga gani ba shiryayye ba ne kuma ba nagari ba ne saboda yadda yake sa sarƙa da ɗan kunne. Kai idan ma ba sani kai ba, ba za ka taɓa tsammanin musulmi ba ne. Saboda yadda yake ɗabi'unsa da halayyarsa. Kuma da gani baya ji, sannan kuma kangararre ne. To ni yanzu meye ruwana da tunaninsa? Ta faɗa a cikin ranta, komawa ta yi ta kwanta duk kuwa da cewar ba iya baccin za ta yi ba. Babu shakka Jiniyo ya haɗu iya haɗuwa, to amma anya zai so mace kamata wadda ta fito daga ƙauye? Tambayar da ta yi ta yi wa kanta kenan, amma kuma ba ta da amsa. A ɓangaren Jiniyo shi ma hakan take, domin ko da ya kwanta domin yin barci kasawa ya yi. Tunanin Kulwa ne ya addabi ruhinsa, haƙiƙa ya san ya kamu da santa, to amma ta ya zai furta mata? Shi fa 'yan mata haɗaɗɗu ma su ne ke cewa suna son sa, ba shi ne yake cewa yana son su ba. Rubda ciki ya juya ya fara shafa ƙeyarsa. Tab, wannan shi ne so gaman jini, ya faɗa a hankali. Daren ranar da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi, washegari kuwa sai da ya kai 11 a kwance yana ta bacci. Bayan ya tashi ne ya wanka ya shirya cikin baƙin boxer da jar t-shirt mai hoton 'yan yatsu a jiki. Tulin sumarsa ya fara tajewa da kum bayan ya maƙale ɗan ƙaramin ɗan kunnensa a jikin kunnensa na hagu. Sannan ya sa ƙatuwar sarƙarsa wadda tsayinta ya zo har kan ƙirjinsa. Kum ɗin ya ɗauka ya nufi falo yana tafe yana taje sumarsa yana waƙar "If you see this baby, oh." Falon dad ɗinsa ya nufa, yana mai ci gaba da tajar sumarsa. A falo ya tarar da su dad and mom ɗinsa suna kan dining suna yin breakfast. "Good morning, Dad." "Mom, good morning," ya faɗa lokacin da yake jan kujerar da zai zauna. "Morning, Junior," Dad ya faɗa yana dafa kafaɗar Junior tare da ɗan murmushi. "Har an tashi?" "Dad, na tashi da ƙyar saboda ina son na je na koya wa doki na tsere. Ba na son na bar shi haka, yana da kyau a yi hakan," Dad ya faɗa. "Junior, me za ka ci?" Mom ta tambaye shi. "Mom, ki bar ni yanzu, babu abin da zan iya ci saboda koko kawai nake son sha." "Koko, Junior? To ni yanzu ina zan samu maka koko, Junior?" "Mom, ki bar shi, bari na je na dawo." Tashi ya fita zuwa inda dokinsa yake a ɗaure, kwance shi ya hau ya fita daga cikin gidan. Yana fitowa ya ci karo da Bobo, nan Bobo ya bi shi a baya suka yi bayan layi. Tseren mota da doki suka fara, take suka hargitsa anguwar da hayaniya. Don suna farawa yara suka taru suka cika da samari suna kallo. Wasu yaran ma yunifom ne a jikinsu suka ƙi tafiya makarantar suka tsaya kallo. Ganin haka ya sa Malam Ladan, wato babban ladanin masallacin anguwar, ya zo wurin. Tun da ya ga su Junior ne ke yin wasan ya ji jikinsa ya yi sanyi. Amma duk da haka sai da ya yi musu magana. Kallon hadarin kaji Junior ya yi masa kafin ya ce, "Malam Ladan, ai lokacin raba zakar bai yi ba bare ka zo min ko?" "Haba Junior, yanzu abin da kake yi a anguwar nan ya kamata?" "Kai Malam Ladan, wallahi ba don darajar tsufa ba da sai na zage ka." Junior ya faɗa yana masa kallon uku saura kwata. Juyawa Malam Ladan ya yi nufi gidan su Junior domin sanar da mahaifansa. Yana tafiya Junior ya kalli Bobo ya ce, "Bobo, ni fa koko nake sha'awa, wanne irin koko?" "Koko dai da ka sani, amma ba wanda ake damawa ba." "To wanne irin koko?" "Kai banza ne wallahi, baka ganewa. Koko damun Allah." "Oh, to ai yanzu na gane, to ba gobe za mu tafi ke da wurin Tima ba, ai sai ka sha a can." Ɗan murmushi Junior ya, "Haka ne fa, kuma ka san Tima big girl ce wallahi, amma bari gobe ta yi." Malam Ladan na zuwa gidan su Junior ya sanarwa da jami'an tsaro ko shi wane ne. Don haka ba su hana su shiga ba, suka ba shi hanya ya wuce. Har falon saukar baƙi aka kai shi, nan ya zauna ya jira har Dad ya fito. Bayan sun gaisa ne Malam Ladan ya fara magana kamar haka. "Alhaji, dama ba wani abu ne yake tafe da ni ba, illa wani abu da yake faruwa a unguwar nan game da Junior." "Wani abin yayi?" Abba ya tambaya. "Eh to, a gaskiya ɗabi'un Junior duk ba masu kyau bane ba, kullum cikin unguwar nan yake da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Sannan kuma ga tseren mota da na doki da yanzu yake yi mana a cikin unguwar nan saboda ya raina kowa. Babu wanda zai yi masa magana ya ji, don haka Alhaji, a kula da yadda Junior yake gudanar da rayuwarsa. Domin a cikin hadisi ingantacce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kowannenmu mai kiwo ne kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Shugaba mai kiwo ne, magidanci ma mai kiwo ne. Zai yi bayanin yadda ya gudanar da dukkanin harkar iyalansa da tarbiyyar 'ya'yansa. Wannan ya haɗar da yadda ya ciyar da su da tufatar da su, yadda ya sauke nauyin da ke kansa nasu, irin tarbiyyar da ya ba su da kulawar da ya ba su. Alhaji, su fa 'ya'ya amana ce, kuma wallahi kowa sai ya yi wa Allah bayanin yadda ya tafiyar da tasa amanar wacce Allah ya bashi. Yana da kyau iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su kula da irin abokan da yaransu ke abota da su.
Domin shi aboki yana taka muhimmiyar rawa a wurin gurɓata rayuwar yara. Saboda aboki yana da wani tasiri na musamman. Tunda Malam Ladan ya fara bayanansa, Dad jinsa kawai yake yi, domin shi a duniya ya tsani a zo a ce masa ga laifin Jiniyo. Malam Ladan, na gode da wannan bayanin naka, kuma daga yau kar ka kuskura ka ƙara shigo min gidana. Tunda duk ƙoƙarin da nake muku ba kwa gani. Allah ya baka haƙuri Alhaji, amma ni a gani na gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Kuma Malam Bahaushe ya ce, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi duniya ta so shi. Will you get out from here ko sai na kira security sun fitar da kai? Dad ya faɗa cikin tsawa. Jiki yana rawa Malam Ladan ya juya ya tafi. Cikin gida Dad ya koma yana famar faɗa, haba jama'a, wai Jiniyo me ya tare wa mutane ne? Kowa a unguwar nan idan ya buɗe baki Jiniyo zai ce, kowa Jiniyo, sai ka ce shi kaɗai ne ɗa. To a gaskiya na gaji, daga yau duk wanda ya ƙara kawo min maganar Jiniyo sai na ɗaure shi. Daidai lokacin Mom ta fito, "Daddyn Jiniyo, meye ne ya faru?" Wannan mutumin ne wai Malam Ladan ya zo min da wata magana. Wai Jiniyo ba shi da ɗa'a, ba shi da halayya mai kyau. Ni na rasa me yasa Jiniyo mutane suka sa masa ido. Ka ƙyale su Daddyn Jiniyo. Babu abin da zai faru da ɗanmu duk baƙin cikin su. Kama daina kulawa da su. Ba a jima ba sai ga Jiniyo ya shigo. Kallon Sadat ya, Jiniyo, daga yau duk wanda ya ƙara tararka da wata magana ka zazzage shi, komai girman sa, ni na sa ka. Dad, ai ni ina dawowa ma daga birthday ɗin Tima zan bar ƙasar, zan koma school saboda na gaji da 'yan sa idon nan. Gara ma ka tafi ya fi sauƙi, Mom ta faɗa tana kallon su. Washe gari da safe su Jiniyo suka tafi Kaduna birthday ɗin Tima. A wani shahararren hotel, King Palace, aka shirya birthday ɗin, wanda manyan yara ne kawai suka halatta.
Washe gari da safe su Jiniyo suka tafi Kaduna birthday ɗin Tima. A wani shahararren hotel, King Palace, aka shirya birthday ɗin, wanda manyan yara ne kawai suka halatta. 'Yan mata ga su nan birjik cikin shiga ta alfarma, riga da wando ko riga da skirt, wasu kuma doguwar riga. Shi kam Jiniyo sanye yake cikin wata T-shirt black and yellow mai tsada, ga wata top da ya ɗora a sama. Black ɗin trouser ya sa, ga ɗan kunne, ga sarƙa. Ya sha face mask baƙi, sai shan ƙamshi yake yi. Bobo yana kusa da shi, bayan an zazzauna ne sai ga Tima wadda ta sha kwalliya cikin wata haɗaɗɗiyar gown ja mai hannu ɗaya. Daga saitin cibiyarta an ɗan yanke wurin wanda kana iya hango cibiyarta. Haka ta gaba an tsaga rigar, duk cinyarta a waje take. Ga kanta babu ko ɗan kwali, sai wani gashinta ta yanko shi ta gaba. Tana shigowa aka saka tafi tare da sakin kiɗa. Kanta tsaye ta wuce kujerar da Jiniyo yake zaune, ta kamo hannunsa ya taso suka fito tsakiyar fili. Tuni aka sakar masa kiɗan Oya Shake Body. Kowa a cikin hall ɗin sai da su Jiniyo suka burge shi, especially ma shi Jiniyo. Ya tafi da hankalin 'yan mata da yawa saboda ya haɗu iya haɗuwa. Ya yi tako iya kyawunsa ya bayyana a fili. Sai da suka ɗan cashe sannan aka je wurin yanka kek. Hannun Tima Jiniyo ya kama suka yanka kek ya saka mata a baki. Yankowa ita ma ta yi ta miƙa masa cike da yanga, ya ɗan buɗe bakinsa ta sa masa. Nan aka fara taɓi rab rab rab. Wani kiɗan aka saki wanda yanzu kowa da kowa ne ya shigo filin. Aka fara dancing. Tuni filin ya rincaɓe, ga shi dama har duhun Magrib ya bayyana. Sai da aka sha rawa iya rawa sannan wutar wurin ta yi ɗuf. Numfashi kawai kake ji yana fita sai ko motsin mutane. A cikin duhun Jiniyo ya kamo ƙugun Tima zuwa jikinsa, a hankali ya fara magana. "Baby, ina son koko ne fa." Cikin wata irin murya ya yi maganar, ita Tima bata iya bashi amsa ba, saboda jin da ta yi yana shafar ƙirjinta. Manna ta a jikinsa ya yi, ya fara ƙoƙarin fitar da su daga cikin hall ɗin. Mutane suka rinƙa ƙetarawa suna wucewa har suka fita suka nufi bedroom ɗin da Jiniyo ya yi masauki a cikin hotel ɗin. Suna shiga ya ɗan kalle ta. Kamar wacce ta sha giya sai layi take yi a tsakar ɗakin. Kan gado ta je ta faɗa, takalmin ƙafar ta Jiniyo ya cire sannan ya matsa kusa da ita. "Baby, ya za a yi?" Limshe idonta ta yi kawai, "Ka zo ka sha kokonka.
Ka manta da batun condom. Ai na san kai ba kowace mace ce za ta samu ka yi making love da ita ba. Rungume ta Jiniyo ya tare da zame rigar jikinta. "Baby, baki da abubuwa fa. Why ba za ki shiga kanti ba? A Ghana ana sayar da breast enlargement cream. In dai na koma I will buy it for you."
Ita dai Tima bata ba shi amsa ba, saboda ta gama zurfafa. Nan fa Jiniyo ya fara sarrafa ta babu ji babu gani. Tsawon lokaci suna abu ɗaya kafin su dawo hayyacinsu. Kallon Tima Jiniyo ya ganin tana bacci ya sa shi tashi daga shi sai gajeren wando. Ya sa riga ya fice daga ɗakin. Ɗakin Bobo ya je ya fara bugawa. Jim kaɗan Bobo ya buɗe, "Ya baba, ya aka yi ne?" "Bobo, zai yiwu mu koma Kano a yau." "Me ya faru?" Bobo ya tambaya cike da mamaki. "Bobo, ni fa na faɗa maka koko nake so, kuma wallahi har yanzu ban ji na ƙoshi ba." "To ina Tima take yanzu?" "Ga ta can a ɗaki mana." "To ka bari gobe da safe sai mu tafi. Yanzu ka je ka kula da Tima." "Ok," Jiniyo ya faɗa tare da juyawa. Ya koma ɗakin da Tima take. Lokacin da gari ya waye, sai lokacin Tima ta tashi ta kalli Jiniyo yana ta bacci. Kiss ta manna wa leɓensa tare da sake rungume shi. Murmushi ya saki, idonsa a rufe ya fara shafar na shanunta. "Tima, zan koma Kano yau saboda school zan tafi a cikin weekend ɗin nan. Kuma akwai wasan da nake son bugawa da zarar na koma Ghana." Ɗaga kai Tima ta yi, "Babu damuwa, zan zo school ɗin naku ai." "Da gaske?" "Da gaske mana." "Ok, ki bari kawai ni zan zo school ɗinku weekend, kin ji?" Kai ta ɗaga, da ƙyar suka iya rabuwa. Tima ta tafi, shi ma ya shirya ya fito domin tafiya Kano. A kan hanyar sai ya fara ba wa Bobo labari. "Bobo, har Mom fa sai da na faɗa wa ina sha'awar koko, amma Mom bata gane abin da nake nufi ba." Dariya Bobo ya yi, "Shege baba, da ta ɗago fa, da sai ta min aure kwana kusa. Amma har yanzu ban jin ni daidai ba. Saboda Tima tana da 'yan matsaloli a jikinta, bata haɗa komai ba, don har Lana ta fi ta cikar halitta." Murmushi Bobo ya yi, "Jiniyo, ka zama ɗan bariki fa, riƙaƙƙe ma kuwa." Jiniyo ya faɗa yana kallonsa. "Wallahi Bobo, a matse nake ne, to amma ita Tima ba za ta iya da ni ba. Shi yasa nake son na koma Ghana kwana kusa." Haka suka ci gaba da hirarsu har suka isa Kanon Dabo. Suna zuwa gidan su Jiniyo suka yi wa tsinke. Lokacin da suka shiga, Mom na zaune ta sha ado cikin wani leshi blue mai tsada. Kai da ganinsa ka san naira ta yi kuka. Ga wata sarƙar gold ƙatuwa da ta saka. Kusa da ita Jiniyo ya je ya zauna tare da kwantar da kansa akan cinyar Mom. "Sannu da zuwa yaro na," Mom ta faɗa tana shafa kansa a hankali. "Yauwa Mom, ina Dad?" "Dad ɗinka ya je ƙasar Singapore, amma ba jimawa zai yi ba." "Mom, so nake na koma school a cikin satin nan." "Jiniyo, za ka tafi ka bar ni?" ta faɗa cikin alhinin rabuwa da ɗanta. "Mom, one month kawai zan yi fa na dawo." "To yaro na, Allah ya kai mu." Tashi ya ƙarasa cikin ɗakinsa, sai a lokacin tunanin Kulwa ya dawo cikin ƙwaƙwalwarsa. Zama ya a gefen gadonsa ya lumshe kyawawan idanuwansa yana tuno Kulwa da shagwaɓarta. Shi dai yana son yarinya shagwaɓaɓɓiya, kuma macen da ta iya shagwaɓa tana burge shi sosai. Kayansa ya fara haɗawa cikin babbar jaka. Tun ƙarfe 7 na safe ya shirya, direba ya kai shi airport ya tafi ƙasar Ghana. Awanni kaɗan suka sauka, tun da ya sauka ya hango Dayo abokinsa wanda suke karatu tare. Gefensa kuma wata haɗaɗɗiyar budurwa ce wacce ta tsuke cikin riga da wando. Da sauri Dayo ya zo ya tare shi suka gaisa suka nufi motar da Dayo ya zo da ita. Gidan da suke haya suka tasamma, tun akan hanya Jiniyo yake kallon wannan budurwar. Yana murmushi saboda ta tafi da shi over. Suna zuwa gidansu ya yi mata sign da idon shi ɗaya, take ta gane abin da yake nufi. Murmushi ta yi ta fita daga motar, shi kuma Jiniyo ya fara ɗibar kayan shi ya shigar cikin ɗakinsa. Ƙarfe 6 na yamma, Patricia ta shiryo ta nufi ɗakin Jiniyo. Dama lokacin ya shirya tsaf, ita yake jira. Patricia 'yar asalin ƙasar Najeriya ce, sai dai Yoruba ce, amma kuma kyakkyawa ce sosai. Tana yin knocking ya ɗan leƙo, ganin ita ce ya sa shi buɗe ƙofar a hankali. Shiga Patricia ta yi tare da fara ɗan idanuwanta ta lumshe su. Tsayawa ta yi ta riƙe ƙugunta tana kallon Jiniyo wanda ya rikice yana kallonta. A hankali ta je ta tsaya a gabansa, "Hi," ta faɗa tana ɗan jujjuya jikinta. "Hi," Jiniyo ya ɗaga mata hannu. Jikinsa ta matsa sosai, ta kai hannunta kan fuskarsa tana shafa gashin girarsa, wanda yake baƙi wuluk kuma yalwatacce.
Kana da kyau, ta faɗa a hankali. Lumshe idonsa Jiniyo ya domin ya sha jin wannan kalmar a bakin 'yan mata da yawa. Zip ɗin gaban rigarta ta ja ta fara zugewa. Nan ta rikita Jiniyo suka fara ba wa junansu feelings. Sai da komai ya kammala sannan Jiniyo ya ji Kuluwa ta faɗo masa a rai. Duk kuwa da cewa bai san sunanta ba kuma sau biyu kacal ya taɓa ganinta a rayuwarsa. To amma duk da haka yana jin ta a cikin ransa, sai dai bai san me yake ji game da ita ba. Kansa ya fara shafawa saboda tunowa da Kuluwa da ya yi, domin ya rasa me yasa tun ranar da ya fara ganinta ya ji ta burge shi. Kuma shagwaɓar da ta yi ba ƙaramin tsaya masa a rai ta yi ba. Zare jikinsa ya yi daga jikin Patricia domin a cewarsa yau ya sha koko ya ƙoshi. Wayarsa ya ɗauka ya fita falo ya fara kiran Bobo abokinsa. Bobo yana ɗauka ya ce, "Ka ga masoyin koko." Dariya Jiniyo ya kamar kuwa ka san yanzu shi na gama sha. Kuma yanzu haka fita zan yi, zan je stadium inda za mu buga wasa. Good, Allah ya baku nasara. Amin Bobo, sai mun yi waya. Yana katse wayar kiran mom ɗin shi ya shigo. Hello mom, Jiniyo ka sauka lafiya? Lafiya lau mom, ya gida? Jiniyo gida babu daɗi saboda baka nan. Mom, ai ba zan jima ba zan dawo. To Jiniyo, a tsaya dai a yi karatu kaji. To mom, a kula min da horse ɗina please. Kar ka damu my boy. Zan kula maka da shi fiye da yadda za ka kula da shi. Na gode sosai mom, sai an jima. Ok, sai an jima. Da sauri ya tashi ya nufi akwatinsa da yake ajiyar kuɗi. Kuɗi mai yawa ya ɗauko ya ijiye wa Patricia a kusa da ita. Toilet ya shiga yi wanka ya fito, dama sallah ba ɗaɗa shi da ƙasa ta yi ba, don haka kayansa kawai ya sa. Ya fito ya nufi stadium a cikin taxi. Yana sauka ya shiga restroom ɗinsu inda a nan kowanne ɗan wasa yake shiryawa. Ana ganin su aka fara murna, "Welcome Junior." Cikin sauri ya shirya cikin fararen kayansa na ball, riga da wando da safa da canvas. Duk farare da abin hannu, lambar rigarsa lamba 1, a jiki an rubuta Junior da manyan haruffa. Filin wasan suka shiga inda za su buga da Accra Golden Stars, su kuma ƙungiyarsu Super Eagles.
Bayan an fara wasan da kamar minti 15, Junior ya zura ƙwallaye har guda biyu a cikin raga. Tuni wuri ya gauraye da hayaniyar magoya baya. Junior kam daman wannan abin shine ya fi komai burge shi a harkar ƙwallo, domin yana son yadda mutane suke son sa sosai. Gashi ko ina ya je an ringa nuna shi kenan, kuma sai abin ya zo daidai, saboda shi babban yaro ne, good looking guy. Shi kansa a karan kansa ya san ya haɗu, shi yasa baya missing target.
Bayan an kammala wasan ne ya koma gida lokacin Patricia ta tafi, amma ta bar masa wasiƙa cewar za ta riƙa kawo masa ziyara akai-akai domin ta yaba da shi. Murmushi ya tare da dunƙule hannunsa. 'Yan mata kuna son Junior, I don't know why. Amma shi kuma Junior yana da yarinyar da yake so, ya faɗa a hankali. Kwanciya ya yi saboda ya gama gajiya, take bacci ya ɗauke shi. Washe gari sai ƙarfe 11 ya shiga makaranta bayan ya ɗauki dressing, kai idan ka gan shi za ka rantse ba musulmi ba ne. Saboda yadda ya yi dressing ɗin ba shi da maraba da mawaƙan ƙasar Turai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka.